A yau ne ake bikin Ranar Yara ta Duniya, wato World Children's Day. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana a matsayin ranar ƙarfafawa yara gwiwa tare da sanin matsalolinsu da kuma tunawa da cewa yara su ke haska goben kowace al'umma. An dai fara bikin Ranar Yara tun a shekarar 1954. Kazalika ana amfani da wannan rana wajen tabbatar da buƙatun kare haƙƙin yara, kamar samun ingantaccen ilimi, kiwon lafiya, kariya daga cin zarafi da kuma rayuwa cike da soyayya da kuma kulawa. Sai dai abin takaici, a wannan ƙasa yara da yawa sun watsu a kan tituna da kuma unguwanni sakamakon rashin kulawa da iliminsu, lafiyarsu da kuma tarbiyyarsu. Wanda hakan baya rasa nasaba da sakacin wasu iyayen da kuma gwamnati. Ko a nan Najeriya ma ana bikin Ranar Yara ta Duniya a kowace ranar 27 ga watan Mayun kowace shekara, inda ake ayyana ranar a matsayin ranar hutawa da kuma shaƙatawar yaran. Wannan shi ne dalilin da ya sa DTV Hausa ta ji ta bakin wasu yaran don jin yadda suke tafiyar da tasu ranar. Shekarar ka nawa?
12. Yau Children Day.
Farin ciki kake?
Yau ina mugun farin ciki saboda yau ina hutawa a gida. Bal nake yi.
Ajin ka nawa?
5.
In ka girma me kake son zama?
Soja.
Shekara ta 9. Yau ranar yara ce. Yau ba makaranta, muna bal, muna jin daɗi, muna motsa jiki don jininmu ya ringa yawo.
To in ka girma me kake son zama?
Ɗan bal.
Eh, ina farin ciki sosai ma. Engineering, aji na 5, kwamen ma zan yi. Yanzu ina yin bal ne.
Yau ranar yara ce. Farin ciki sosai na aiki nake likita.
To ajin ki nawa?
Firamare 3. 7. Ranar yara ce.
To wane farin ciki kike?
Sosai.
Ina yin bal kuma muna fita a gida. Ina son zama banka.
Masu iya magana dai na cewa yara su ne manyan gobe. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.